Dalla malama, kina shara kina ganin ina girki sai ta damu ƙura ke yi a cikin kicin.
Ke in banda abin ki da na san kina girki ai ba zan yi shara balle na baɗa miki ƙura.
To in banda dabbanci, girki fa kika ga ina yi. Ta ya za a yi ki dinga shayi min ƙura yana shigo min cikin kicin?
Shine haddace min dabba? Allah ya baki haƙuri, gama girkin ki na ci gaba da shara.
Kai, sweetheart. Kai, abincin na yi daɗi. Sai ka ce gidan su Hajiya Anta RBB ki.
Kai dai ka faɗi gaskiya ko bai maka ba.
Wallahi ya daɗi. Kai, ba zan ma sha lemon nan ba. Bari in gama ci. Bari in ci naman nan saboda yanayi.
To.
Ji ido. Yanzu me ba mu da shi a gidan nan?
Tabarkalla, inda ba mara idon kai auro ba sai ka je kana neman mai ido.
Sunan wani aboki na shi Aminu wani ai. Me ba mu da shi a shirin nan?
Ba abin da babu. Kawai dai ba ma abin da babu gaskiya, sai dai matsala ta ita ce kawai akwai.
Me kenan ba?
Kayan kwalliya na sun ƙare. Sannan ina so in siya, gaskiya kuɗin su za su kai 20,000. And then na ga wani sarƙan gold, kuɗin shi ya kai kaman 85,000. Gaskiya ya yi sosai. Ina son in mallake shi.
To, in ban da abinki ina zan je in samu wannan maƙudan kuɗi?
Ban fahimta ba.
Ba ki fahimci me na ce ba?
Ka ciyo bashin banki.
In je in ci bashin banki? Ai idan na je na ci bashin banki na rasa hanyar da zan biya sai su kore ni a wurin aiki.
Oho, wannan kai ta shafa, ni dai kawai ka nemo min kuɗi duk inda yake in siya, shine abin da ya.
To in ba haka ba fa?
A fuskanci tashin hankali mai dogon zango a gidan nan.
Tashin hankali?
Ƙwarai.
To Allah ya raba mu da tashin hankali irin na Zangon Kataf.
Allah ai ya raba mu da shi ko ba tashin hankali ba, amma fa in ka samu, in baka samu ba wallahi kai da barin zango. Ta kana ciki.
Ya aka yi ne na ganki a nan a tsaye, tsintsiya a hannunki, lafiya? Ban gane ba komai ba, ga tsintsiya na a hannunki kuma za ki ce ba komai. Me ya faru?
Ba komai, ina so ta gama girkin ta na ci gaba da shara ne. Ina yini?
Ina yini? Ina gajiya. To, za mu fita.
Ban gane za ka fita ba. Kuɗin cefanen kuma fa? Ba ni da komai wallahi wallahi, haka zaka dawo ka same shi a haka yanda ka tafi ka bar shi, har sauke shi ma zan yi na ajiye, ba zan ranta ba.
Ba yayi zama cikin ofis kotu. Yara ka saboda dan Allah saboda dawa. Ce kullum shi dan kaza sai kazantar tsiya. Jamila!
Na'am.
Jamila, kina ina? Zan ba a yi waje na dawo ba.
A ka dawo?
Wallahi na dawo.
San da zuwa.
Wallahi sauran irin wani alade da sau ya kare.
Allah.
Kamar yadda yawan yaro Abdullahi Kaloro na rantse da Allah. Amma na tsaya kira wata. A yadda na gaya miki. Na ce ki hikimar ku ta mata.
To, gashi nan.
Hawa. Na ce ki hikimar ku na mata ki samu. Haka sabuwa na ba kan tinkiya iri-iri. Ya ce bismillah. Har da naman kaza a shinkafa amma na kici. Haka yake. Okay. Yawwa. Jamila! Jamil! Wannan wani irin rashin mutunci ne saboda Allah. Ce masara ɓartsatsiya ki kama ita. Masara ko niƙa ba ya baki ɗauko ki ce ita ce abinci.
Na faɗa maka tunda baka ba da kuɗin cefane ba, yanda ka ba da haka zaka dawo ka.
Eh to na fahimce ki ke. Wallahi tallahi bari ki ji in gaya miki, ni ɗan tasha ne ni cikakke wallahi wallahi.
Ai na fi ka tashanci, kar ka manta duk tashancinka a tafin hannuna kake.
Ye? Ah to ba matsala Jamila, kawai wallahi sakin ki zan. Wallahi sakin ki zan. Takarda zan ɗauko in yaga in rubuta miki ta saki uku wallahi.
Saki, to ka sake ni mana, in ka sake ni sai me, amma kar ka manta kafin ka sake ni duk bashin da nake bin ka sai ka biya ni, ko naira ɗaya ba zan rage maka a ciki ba.
Ƙwarai. A me kuma wani magana bashi? Hmm? Jamila, ai ba wani magana bashi. Ki yi haƙuri. Yanzu wannan yaya za a yi da ita? Tunda kin ce haka, ya za a yi da ita? Ɗauki ki kai ciki, kai a samu yaro ya samu ya abin nan a markaɗo a ya.
Ka dai kai a ɓarzo, in ka kawo na yi zafa maka ka ci.
Kai ki karya ƙyauren da Allah. Wannan Allah ya haɗa ni da bala'i. Bari a je abin nan. Na kabara! Na kabara! Bari a na kabara!
Haba, ai da na zata ba za shi kira ni ba ne ai.
Ai ba zan iya bacci ba tare da na ji muryanka ba.
To wace magana kika shirya mun? Dan ina so in yi bacci in ita.
Ina son ka. Ina ƙaunar ka kuma ina son in rayu da kai. Fatana da burina in farka in ganni a kusa da kai a matsayin matarka. Rayuwana ba za ta tafi daidai ba idan babu kai. Domin ka zama kamar ruwa da jinin jikina a ko da yaushe.
Kai, wannan magana taki ta yi daidai. Na san zan kwanta da ita kuma zan ta mafarkin ta.
Hello? Hello? Hello?
Munafikin Allah, fito, fito. Munafikin Allah ta'ala, ka zata bacci nake, to ba bacci nake ba, ido na biyu. Shine aka zo kana waya da wata yar iskan ko, to wallahi wallahi idan ka ce haka za mu bala'i za a yi a gidan nan. Munafiki.
Na ji, Yanzu tsakanina da ke waye munafiki? Na zo ina na shiga ina sirri. In ban da munafurci irin ku na mata, kin zo kin laɓe kina jin me sirri fa nake yi.
Ni ce munafikar?
To ni ne munafiki?
Kai ne munafiki, katon munafiki ma. Munafikin banza, munafikin wofi.
Tsakanina da ke waye munafiki?
Kai ne munafiki, ka zo tsakar ka ta na yi bacci shine zaka zo gun kana waya da wata, ina jin komai da kake cewa. Munafiki kawai.
Fasa wayar zaki?
An fasa.
In dai munafurci abun yi ne ki ci gaba. Wata rana sai kin jiyo abin da zai dame ki. Na gaya miki. Kika fasa min wa?
An fasa. Kamar mutumin arziki kana tafiya saɓalo saɓalo abin tausayi. Ina kuma za ka?
Da yawan mata haka suke, amma fa ba kowace mace ba.
Na fuskanci matata Halima tana so ta sani a cikin bala'i da masifa.
Kar ka kira kanka da haka. Kullum kana cikin sa'a da nasara. Insha Allah.
Alhamdulillah, sai yanzu na ji daɗi a raina. Abin takaici wai budurwarka tafi matarka faranta maka rai?
Kai dai na lura idan na barka da maganganun nan ba za ka tafi wurin aiki ba.
Ha, kora ta kike yi?
A'a, kawai ina son tare maka mutuncin sana'anka ne.
To shikenan, yanzu sai yaushe?
Kai ka san kullum magana ta ɗaya ce, ina gida. Idan ka tashi zuwa ko yaushe ina gida.
To sai na kira ki a waya ko? To sai an jima.
Halima! Halima, salamu alaikum. Halima! Halima!
Na'am!
Ko ba ta nan yarinya nan?
A Umma.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa. To zo. Ayyo, Allah na kai.
Ina yini Umma?
Ina yini?
An yi Ya gida?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Kuna nan ƙalau?
Umma kwana biyu.
To kuma ban da abinki Halima, shi kenan kuma na kaki gidan miji sai kuma in tafa min zurfin zuwa gidanki? Ai bai kamata ba. Yanzu ma kin ga dalilin da yasa na zo gidanki. Barka na tafi wancan unguwar ta bayan layin kuɗin nan. Sai na biyo ta nan hanya ta haɗa sai na ce to bari in shigo in ganki in ga lafiyarki.
Lafiyar mu ƙalau.
To alhamdulillahi, ina mai gidan?
Ya fita bai dawo.
A'a, to fa. In ce dai lafiyar ku ƙalau ko? Babu komai ko?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah, ai ni haka nake so. Amma na ka dinga zuwa gidan yaro ne, in kana zurfin zuwa gidan yaro ai kuma baka da girma.
To. A Umma bara an kawo miki abincin.
Kin ga Ni dai na zo ne dai in ga lafiyarki kawai.
Kai wi.
Tunda baki je ba, ni ma ban zo ba. Hanya ce ta haɗo mu shine nace bari in zo in ganki.
Kai Umma dan Allah.
To me zan miki?
Abinci.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ke baki da hankali ne?
Ina matar ɗaki?
Ke wace irin mahauka ban sani ba. Wace irin mahaukaciya ce ke? Zaki zo kina so ki balla mutane ƙofa haka da dukan ƙofa haka? Me haka?
Kaga malam, ba da kai nike yi ba, da matar ɗakin nake.
Ke baki da hankali ko?
Ya za a yi ta ɗauki tukunya na ta ɗauka ta je ta yi girki da shi ba za ta wanke? Ni ba bai wata ba ne ta zo ta ɗauki tukunya na ta je ta wanke.
Akan tukunya kika zo kina bugawa mutane ƙofa sai ka ce za ki karya mutane kyaure?
Ni baiwar gidansu ce?
Amma ke takar ina ce. Dan kina min ina kyalewa zaki zo ki ma mijina na ƙyale? Duk Yanda aka yi ragon sata aka siya ranar sunan ki.
Ke ni kike ce ma Wallahi wallahi idan ban janyo ki daga cikin ɗakin nan na miki
An gaya miki din. Ke kin isa akwai abin da kika isa ki min ne?
Zainab.
Da kwai.
Zainab.
Ke ni kike gaya ma wannan maganan? Wallahi wallahi sai na janyo ki daga cikin ɗakin nan na miki shegen duka, kuma ina so yanzu yanzu na matar ka je ta wanke min tukunya na saboda zan yi amfani da shi.
Kinga. Kinga. Jamila. Tukunya ce za ta wanke miki?
Eh.
Je ki, za ta zo ta wanke.
To ta zo ta ɗauki tukunya na ta je ta wanke min.
Za ta
Idan bata wanke min ba yau a cikin gidan nan, wallahi babu zaman lafiya. Daga kaya ita babu wanda zai yi bacci a cikin gidan nan sai ta zo ta wanke min tukunya ta.
Tukunya kika ce ko?
Eh, ta zo ta wanke min.
Ki ji, za ta zo ta wanke.
Ke kuma ni da ke ne.
Yaya, na gaji da abin da matan nan take. Ni ma zan fara takata. Na gaji, na yi haƙurin yayi yawa. Saboda zaman aure take, ni ma zaman aure nake.
Zainab. Zainab.
Ina jin ka.
Duk halin da ke ci a cikin gidan na sani. Ba sai kin min ƙarin bayani ba. Saboda ina gani sannan kuma ina ji duk abin da ke faruwa. Amma abin da nake so ki gane shine ita rayuwa, kowa ke gani a cikin rayuwa to dole sai ya haƙuri. Idan baki haƙuri ta wani ɓangaren ba, ta wani ɓangaren dole za ki haƙuri. Wannan shine ka'idar rayuwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asabar diya'un, haƙuri haske ne, kuma na san kin san da haka. Saboda haka dan Allah, na tabbatar kina jin magana ta. Duk abin da za su yi miki, har da ni kaina, tunda abin yana shafata, ki haƙuri, kin ji Zainab? Wata rana dole za mu rabu. Idan babu mutuwa akwai rabuwa ta zamantakewa. Saboda haka ina so dan Allah ki haƙuri, ki ɗauki duk abin da yake faruwa lokaci ne, dole wata rana sai ya wuce. Kin ji ko Zainab?
Shikenan, ba matsala, zan ci gaba da haƙuri kamar yadda nake a baya.
Ya yi kyau, na ji daɗi. Allah ya miki albarka.
Amin, na gode.
Na ji ana kiran sallah. Bari in je in yi sallah ko?
Shikenan, sai ka dawo, Allah ya
Ko akwai wani abu?
A'a, babu.
Kin tabbatar? Bari in je in dawo ko?
Shikenan, sai ka dawo.
Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Kin ci sa addinin Musulunci ya hana dukan mace. Da sai na kakkarya ki a cikin gidan nan.
Munafikin banza, munafikin wofi. Dama na san munafurci ya kawo su, gobe ma zan ƙara.
In abincin naki da daɗi yake wallahi.
Na matarka kuma fa?
Kai, wancan sai ka ce wani maɗaci. Haba.
Ka san fa ni mace ce, ka daina zaginta a gabana don wani lokaci ni ma na shiga zaka zage ni.
Haba sweetheart, ba zagi ba ne, kin san menene? Ai halin ba ɗaya ba ne. Hmm?
Ni dai gaskiya na faɗa maka. Kaga lokacin mu ya ƙare ni da kai, ka tashi ka tafi gida.
Tashin tafi korata kike yi?
A'a, gaskiya na faɗa maka.
To shikenan, ni burina Allah ya ban mu tare, mu mutu tare, mu tashi a ranar lahira tare ko?
To ka aure ni mana.
A nan nawa kuma? Ban gama cin santin abincin nan bar wannan naman ma
Tashi dai in raka ka.
Halima! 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 Wai me yake faruwa? Wannan wani irin ƙazanta ne zaki zo ki bar kaya duk a firkice haka, eh?
Kwananka ne ya ƙare a kan gadon nan.
Kwanana ne ya ƙare? Ni ba mijinki ba ne? Eh?
A suna ba, amma a zahiri da kai da babu duk ɗaya ne, saboda ba zai yiwu a ce ina zaune da miji sannan a ce kuma komai ni nake wa kaina ba. Kar ka manta gidan da kake shigowa kake takama da shi nawa ne. Sannan gadon da kake kwana babana ne ya kawo ni da shi dan na kwana da shi. Kaga kuwa babu yanda za a iya zama kullum kullum kana kwana a gado ba kai ka siyo ba. Still kar ka manta kafin ka auro ni sai da kai wa iyayena alƙawarin cewa da ni kaina kai min alƙawarin cewa ci na, sha na, suturata duk za ka yi min, amma ba abin da ka min. Don haka ba zai yiwu ba ka yi amfani da abubuwan da kake da shi ni ma na yi amfani da nawa. Ba zai taɓa yiwuwa ba, na gaji.
Haka za ki ce? Shikenan. Allah ya shirye ki.
Salamu alaikum. Sannu ba. Ina gajiya ya gida. Da Allah Zainab nake tambaya.
Tana ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, ya Nasir, saukan yaushe?
Wallahi Zainab, wallahi yau kwana na gajin biyu da dawa.
Ya hanya?
Ya gida ku?
Ya Nasir, bar da kuma abu.
A ba sai kin ɗauko ba wallahi, akan hanya nake, ba matsala. Daman kaya ne na to miki da su, kayan sawa ne da tsaraba hanya sai kayan abinci.
Duk wannan kayan nawa ne?
Wallahi Zainab sai dai
Gaskiya na gode ya Nasir, na gode, na gode.
Ba matsala, ba komai.
A shari'ar musulunci gardi wannan sai ya shigo cikin gidan matan aure? Ko kin taba ganin an yi haka?
Yayan nawa ne gardi?
Ya isa Zainab, ya haƙuri dan Allah. Ba komai. Duk lokacin da na buƙace ki idan na zo sai na tsaya daga soro na sa yaro ya turo na soro.
Shikenan, na gode.
Ba kuma ki gaida mai gidan naki.
A gaida su Umma.
Za su. Fina.
Malam Nasir.
Fina, wai daman kina gari?
Waya na ganka a gidanmu.
Kina nufin nan gidanku ne?
Wallahi gidanmu ne.
To ai ni kuma ga kanwata nan tana aure a gidan naku kenan.
Ayya Allah sarki, wallahi na ji daɗin ganin ka, dama ina son magana da kai.
Okay, gaskiya ne.
Dan Allah malam ɗan ƙara gaba, ka zo ka tsaya min a ka ina aiki.
Allah ba ki haƙuri, ban kula ba.
Ke? Shi kike gaya wannan magana?
To ya za a iya zo ya tsaya min a gaba ina aiki?
To ki shiga hankalinki. Ki samu nutsuwa, ina gaya miki ki nutsu sosai.
Kin ga da Allah Fina, ya isa da Allah.
Bari na tsaya daga waje, ki shiga ki fito sai mu tattauna.
To shikenan, bari na kai jakata.
To ba matsala, na gode. Sai an jima.
Ba kya ganin ne ke min ƙwallo da kaya?
Ina sane na taka saboda rashin kunyarki a gidan nan ta fara hawa min ka. In kuma da magana ki yin ji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ba su tashi ba ne a gidan?
Kai. An mata. Ashe ku ne?
Wallahi mu ne.
Ya garin?
Lafiya ƙalau.
Ina zuwa haka da sassafe?
Ke ma kin san inda za mu je makaranta, muna da lecture ne wallahi ƙarfe 8 na safe.
To, shi yasa na gan ku da sassafe haka.
Ke ma kin san dai ba lectures ba abin da zai kawo mu gidan nan da sassafe.
Ya makaranta?
Makaranta gashi nan wallahi. Ina jin wuta.
‘Yan mata ya? Ya. Kin yi shiru ba ki ce komai ba.
Gaba ɗaya ni yanzu hankali na ya yi
Shi ne.
Kwantar da hankalinki, in a ƙoshe ma muke mun cika cikin mutum da
A wallahi biki isa ba, in ma kin zo dole sai kin ci, dole sai kin cika cikin ki kin ƙara ko a baya ne. Ai kin san ya zama dole. ‘Yan mata ya. Ina mutumin?
Oh, Mubarak Jiwai.
Eh, ji.
Yana nan wallahi.
Mayaudari yana nan yana gwada kanku.
Eh.
Kuma ku ba za ku gane ba, ba da Allah lokaci ya ƙure a yau. Yana shan wuta ne
Wallahi.
Yana shan wuta kai.
Ni da na sani.
Ku ba ku da mutunci a gidajenku ne? Eh? Ba ku da tarbiyya ne? Wannan wani irin iskanci ne?
Ai kai akwai a gidan.
Ok. Ke kina kallon su sun zo ina bacci ina huta ina matsayin mijinki, kin san daraja aure kuwa? Eh? Ina miki magana.
Kai ka san darajar auren? Tsaya tsaya in tambaye ka dan Allah. Sanin darajar auren da yasa ƙarfe nawa yanzu? Yanzu lokacin bacci ne da zaka ce an hana ka bacci? Kana yi min ihu a ka? To yanzu lokacin kasuwa ne, duk wani namijin ƙwarai yana kasuwa yanzu yana nema wa iyalansa abinci. Kai ko kana nan ka saki baki kana bacci har ana tashin ka kana yi wa mutane ihu a ka.
Bari in tambaye ki, kin rasa ci ko kin rasa sha ko kin rasa sutura?
Su waɗanda suke zuwa kasuwar sun iyalansu sun rasa abinci ne? Ko kogi ya ƙi daɗi ne?
Ba damuwa. Allah ya kyauta, ba an kawo muku goruba ba.
Kamun shiru. Ƙawata kuma surutu ne ba za mu fasa ba. Ke ba ki sa ai sai da wuta ɗan rainin hankali ya zo ya yi sheme sheme sannan.
Aikin banza.
Da rainin hankali. Amarya. Cap. Haka ake amarya, ni da ku bambancin kaɗan ne don an turke na a gida ne wallahi fa.
Me yasa baki da mutunci? Baki san yadda mutunci yake ba. Eh? Wannan wani irin to bari in gaya miki wani abu ɗaya. Wallahi sai na sauke miki kwandon rashin mutunci duk abin da ina miki magana kina selfie? Eh? Kina ɗaukan waya ma ba ke? To bari in gaya miki wani abu ɗaya, ki je ki gaya ƙawayenki. Daga yau sai yau na sa doka a cikin gidan nan. Duk yarinyar da ta ƙara taka ƙafa ta shigo gidan nan, wallahi sai na kakkarya mata ƙafa. Kuma ga wannan wayar taki na yi season da kyau, na ga wanda zaki ko waya ba za ki ƙara yi ba. A gaya miki magana.
Jam, wallahi wannan ne baka isa ba.
Gaskiya bata kyauta ba, amma dai a kullum kalmar da zan ringa cewa ka yi haƙuri.
To wannan kalmar haƙuri haƙurin kullum yau da gobe ita nake ji. Tun ina haƙuri har na kasa yin haƙuri.
Ka san mu mata da maza hankalinmu ba ɗaya ba ne. Gajerun tunani ne da mu.
Ok, tunda mata haka kuke, ke ma za ki iya mun abin da take mun kenan ko?
Allah ya kiyaye ni, ka daina min wannan fatan. Ka san bana cikin jerin irin wa'annan matan da suke wannan halin.
Ka san ni kowane irin bakin ciki zaka ɗaura min, ni ba zan iya maka irin wannan abun da ta yi maka ba, saboda ina son ka.
To shikenan. Ina kyautata zaton idan na aure ki za ki warkar da ni ciwon da waccan matar ta sa ni a ciki.
Insha Allahu na yi maka alƙawarin haka, tunda na ɗau alƙawari kuma zan kwatanta yin haka.
To shikenan. Allah ya sa mu dace. Kuma Allah ya ban mu tare ko?
Amin.
To ni zan koma. Sai yaushe kenan?
Ka san ni dai ba fita nake ba, ai kullum ina gida. Ina jiran ka duk sanda ka ga dama.
To shikenan, sai an jima ko? Yawwa.
Me ki kai ki faɗa da matar yayanki? In ban da abin ki yan lele.
Yaya, baka ganin abin da take wa mutane a nan gidan? Nan nan aka yi bako ta dinga masa rashin mutunci.
Dan ya
Ita wace ce da ba za a hukunta ta ba?
In a kin ga yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri dan Allah, yi haƙuri. Haba yan lelen inna. Haba yan lelen inna. In sabi ga Allah, ki yi haƙuri kin ji? Rabu da ita. Rabu da ita ba komai. Ke kuma banda abinki a'a. Dan Allah jeki, a'a jeki, jeki yan lele. Jeki yan lele. Ai to kin gane kin gane.
Ka da Allah malam rufa min baki. Rago kawai, haka na ce ka yi mata ko haka na ce maka ka yi mata ko cewa na yi ka sulhunta mu da ni da ita.
Allah ki yi haƙuri dan Allah. A yarinya ce karama ba wayo ne da ita ba.
Wallahi wallahi in dai baka ci mata mutunci ba, ka manta rashin mutuncin da na yi maka kwanaki, wallahi sai na yi maka wanda ya fi wannan.
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi ki yi haƙuri dan Allah kin gane kawai gidan nan. Ka a tashe mu daga gidan nan dan Allah ki yi haƙuri dan Allah. Haba.
Ni da Allah.
Haba Jamila, dan Allah kin ga tsaya ki dan ya Rasulullahi ni ba na san wannan ta ja Laila ba ta nan. Dan Allah Jamila.
Wallahi ƙawaye na wuta nake bashi dan a gidan nan wallahi bai isa yi min wani abu ta kanshi ma yake yi. Don mazan nan baki gasa su ba wallahi sai sun gasa ki sosai.
Gaskiyanki mazan nan ba a saurara musu, ki wanke shi da kyau bari in gaya miki. Dan in suka samu mace lago-lago wallahi su ma ba barin ta suke yi ba. Wallahi in gaya miki wanke shi tas kar ki rage masa ko kaɗan.
In gaya miki ma a taƙaice idan zai zo gidan nan wallahi yana tsoron ya shigo saboda bai san me zo ya tarar ba, mai zafi ko mai.
Lallai kam ƙawata kina ƙoƙari. Namiji ne ka sashi in akwai abin da ya fi haka ma ki ƙara. Ci gaba da yi.
Ke ma kya faɗa.
Wallahi ƙawata kin ma yi ƙoƙari ya zo ya sami gida ya babbaje kamar wani gidan shi dan ni ce wallahi ba zan ma iya ba.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ina wuni?
Da ban wuni ba kwa ganni? Ko kuma kuka kayan da za ku ce min sanda zuwa. Na'am.
Kin ga irin abin da nake gaya miki ko?
Na gani.
Kin ga irin ƙawayen da take mu'amala da su. Shi isa na je na ɗauko ki don ki gani da idon ki zahiri ki ga abin da yake faruwa. Shi isa a rayuwa ake so duk abin da za ka yi, ka yi mutunci da mutum nagari. Saboda in ka ɗauko mutum nagari abokinka kana mu'amala da shi abubuwanka za su dinga kyau. In ka ɗauko na tsiya abubuwanka za su taɓarɓare ka zamto ɗan iska abubuwanka ba zai taɓa kyau ba.
Gaskiya.
Shine zaka je ka kirawo mamata shine munafurcin banza munafurcin wofi kawai. Oke ka kira ta kenan ta zo ta dake ni.
Ke ya haɗa ki ɗin. Ya haɗa ki abin da zaki. Ai ba haka zaki ba, haɗa mu zaki mana tsinannen duka. Tunda da wannan da wannan da wannan sun zo sun zuga ki ko? To sai ki zo ki haɗa miki mana duka. Ke kina da miji? Ba ki da aure? To ke fa? Kina da aure? Ba ki da aure. Ke kuma fa kina da aure? Ke ma ba ki da aure ko? Shine kuka tarkato kuka ebo kafofinku kuka zo gurin kanwar cikinku domin duka kuna kun girme ta a cikinku. To don haka ita zaman aure ne ya kawo ta, ku kuma idan yawo ne ya kawo ku to ita ba yawo ne ya kawo ta ba. Don haka ɗaya bayan ɗaya ku yi nan. Ku yi nan. Tunda ku kun riga kun yi kwantai. Ba ku da mashinshinin da zai ce zai yana son ku zai aure ku. Bari ku za ku kashe masa. Kan maƙotan.
Rakawa. Akwai wani wanda na haifa a cikin su? Ke na haifa. Na'am. Ba zan haƙura ba. Idan na yi haƙurin na sa mata ido, wannan wayannan yara da kake ganin su ba za su bar ta yi zaman aure ba. Akan menene? Su suka aure ki ko kuma shi ya aure ki? Mara mutu wannan yarinya ai.
Kin san abincin da na ɗazu ya min daɗi. Wallahi kin iya girki.
Gaskiya na gode.
Wallahi kin iya girki sosai.
Ai yana hanya ne, za ki kira shi.
Me yasa to baki kira shi a waya? Kisa irin wannan an ga mutum ya yi shiru kiransa ake aji me ya tare shi a hanya.
Wallahi bara sai tun ɗazu ne na ce maka shi. Ban san me ya tsayar da shi.
Okay to. Allah ya kawo mana shi lafiya. Wallahi ya kamata ki kira shi, ina wayan take? Tana ɗaki. Amma kin san gobe me zaki dafa mana? Ni na fi son shinkafa da wake da mai da yaji.
Ai abin da kike so.
Ah, kin ga ya dawo.
A'a.
San da zuwa yaya.
Ya aka yi ne? Kuna nan kenan.
San da zuwa, wallahi muna nan. Lafiya lau, shiru baka dawo ba, na ci ko sai an ma waya.
Wallahi aiki ne min yawa. Ya hanya shi kika zo?
Wallahi ɗazu da safe.
To ya ake ciki? Ya sajiya, ya hanya?
Alhamdulillah.
To sanar da zuwa ko?
Yawwa sannu.
Ya yi kyau, daman balangu ne na siyo mai ɗumi kamar na san zaki zo.
Ah, balangu. Kaman kwa ka sani da son balangu.
Kwaɗin bakin naki na kwaɗayi ko? Kai. To mu shiga ciki ko?
Nace wa kawfuna hada taki sahaba mutahamat wa aliyu idan ya amr wa nahi hukimat ila Ya ce kina cikin nan. Dan gyara mu shige, na ɗebo gajiya.
Wallahi yau ba za ka shiga ɗakin nan ba.
To saboda me?
Kullum sai ka dinga shigo min da balangwa cikin gidan nan.
Haba dan Allah, haba, ki tausaya mun mana. Ba ki ga irin halin da muke ciki ba. Ki tausaya talaucin mu dan Allah dan Annabi.
Ba ziga ni fa aka yi ba, kullum ƙaninka sai ya shigo ma waccan matan da balangwa cikin gidan nan, ni kuma in ka tashi zugowa hannunka zikau ba abin da kake kawo min, to kullum sai ka shigo min da balangwa cikin gidan nan zan dinga barin ka kana shiga ɗaki na.
Nace ina ruwanki da shi? Mutumin da ya fi ka wadata ya fi ka. Ki haƙuri da talaucin da muke ciki dan Allah ki banni in shiga. Dan Allah ki iyali ni na ɗauko gajiya dan Allah.
To ni dai ka faɗa min, za ka dinga shigo min da balangwa kullum cikin gidan nan? Me kake cewa?
Eh, a'a. Haka na ce to ki haƙuri in Allah ya yarda gobe zan taho da shi. In Allah ya yarda. Insha Allah. In Allah ya yarda gobe.
To.
Yawwa.
Wallahi Allah gobe in baka shigo da balangwa cikin gidan nan ba ta mu ce ni da kai.
Na yadda, na yadda wallahi ko me ma ya kama ki ke in rijiya nan ce dan Allah ki jefa ni a ciki. Ni wannan wace irin annoba wani irin Allah. Allah ka fitar da
Ni fa wannan abin fa yana ban mamaki. Wai ka tsaya wai ƴar ƙanƙanuwar yarinya a gida wai tana karta ma irin wannan rashin mutuncin. Eh.
To ya za a yi? Komai ka san ɗan haƙuri ne, eh?
Haƙuri. Haƙuri. Ok, to shikenan, ita haƙuran. Wata ran sai mun zo mun ɗauki gawarka a gidan nan, sai an mana waya mu zo mu ɗau gawarka, mun ɗauki gawarka a gidan nan. In dai kana wannan sai haƙuri, sai haƙuri, sai haƙuri.
Insha Allahu haka ba zai faru ba. Kai kana ta wannan maganar, ko dan baka yi auren ba ne shi isa ko? Ka san fa in ka ji ana cewa mutum ya yi haƙuri to ya yi haƙuri.
Duk kuma mai haƙuri wata rana to za ga ya ci ribar haƙurin nan da yake. Hmm?
Haka ne, amma ina tabbatar maka wata ran yarinyar ne ta ɗauko wannan layin, wata ran ta buga ma wuƙa a ciki. Yauwa, don haka ka saita mata hanya ta ware, ga 'yan mata nan da yawa a gari. 'Yan wannan ba ganewa suke.
Akwai lokaci, idan lokacin ya da za a sallame ta yana nan zuwa. Ni dai burina kawai Allah ya shirye ta kawai.
Yauwa, to shikenan. To Allah sa ta gane.
Amin.
Ubangiji Allah ya shirye ta, amma fa irin wa'annan yara fa ba fa wa'anda za su shirin ba ne.
Ka riga fa ka gama magana fa. Ka ce Allah ya shirye ta. Allah ya shirye mu gaba ɗaya kawai.
To haka ne. Ubangiji Allah sa ta gane.
Amin amin.
To ya magana harkar nan, ya magana kayan nan?
To tana nan.
Allah.
Allah.
Ka ce in sa rai kenan.
Komai normal.
To masha Allah.
Yawwa, haka nake son in dinga jin magana. Wancan batu ka dinga ajiye shi a gefe kawai.
Alhamdulillah, ai dama ni haka nake so saboda abin ka san ina da wasu 'yan damuwoyi fa a kwanakin nan.
Ina kwana?
Ina kika je?
Na je wurin ɗan makarantar mu ne.
Wato kina bin yawon gidaje ko?
A'a, na je karɓan abu ne.
Wato saboda kin ga an ban min amanar ki. Shine dan kin ga mahaifinki baya raye. Kike nema ki mai da ni mutumin banza, mutumin wofi, ko?
A'a.
To abin da nake so da ke. Ina wannan yaron da yake ɗaukar hankalinki, yake jan hankalinki, kike tafiya yawo?
Hanif?
Shi ɗin. Ina so ki turo min shi. Za mu yi magana da shi.
Daman ya min magana yana son ya ganka, ni ne kawai ban bashi dama haka ba. Amma tunda yanzu ka yi magana, zan yi mishi magana insha Allahu zai zo.
Okay, fine. Dama haka nake so. In dai da gaske ike, to lalle lalle kamar yadda ke faɗa ina son ganin sa. Ya zo ya same mu. Kar ya wuce gobe. Tashi ki tafi.
To, zan fita, zan fita. Kina ina? Ki saki ranki mana. Ba za ma ki min addu'a ba?
Ban iya ba.
Samun matsala wani abokina da ya tafi Lagos yake tallan bureziya da sikaf.
Ba za a yi ba.
To, Allah baki haƙuri. Bari in.
Da haƙuri ta mutu sadakan nawa ka ba?
Sadaka ina yi. Wace iriyar sadaka? Ai ba sadaka. Ke kin bi hayaniyar tsiya. Wa kai kan akuya in Allah ke to ki ci gaba da addu'a in dai kan akuya ne zan kawo miki har ma da kaji.
Kan ma ka dawo.
Eh?
Kan ma ka dawo.
Ka haba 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 mata ta kai na. Ke kin fiye matsala wallahi. Kuma mutum ya shigo gida bala'i zai fita masifa. Sai ga Allah. Sweetie, I love you. I
Amin matata. Amin amin.
Allah ya sa abin da aka sa.
Amin matata. Kin san wannan addu'ar taki? Wallahi in kina miki ta wani daɗi nake ji. Yadda kika san fa zaki haka nake zama.
To idan ban maka ba wa zan yi?
Shi yasa ake son mace ta gari ta dinga mijinta addu'a. A to in mace ba ta mijinta addu'a ba ta da amfani.
Munafukan banza, munafukan wofi. Saboda kin ji ina magana da mijina kin wani fito ne ana wo lafiya saboda tsabagen munafunci.
To mene miki na munafunci kawai dan kin ji ina wa mijina addu'a? To ke ma ki ma mijin naki mana in kin ga zaki
Ban iya ba, ko zaki koya min ne munafuka?
To ai ni ma ba a nan na koya ba.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Kar ki ƙara ce min munafuka.
An faɗa miki munafuka.
Kar ki ƙara ce min munafuka.
An faɗa miki. An gaya miki me zaki yi?
To
Munafukan banza.
Can da wahala ki, ai ni ban iya masifan nan da kike yi ba. Kai. Oh, ki aji da wahala ki can ta ƙare kai.
Lallai yarinyar nan ni kike ce ma 'yar wahala? Wallahi sai na miki duka yau a cikin gidan nan. Allah ya kawo mijinki ya kawo mijina, yau babu zaman lafiya a cikin gidan nan. Sai na hana kowa bacci yau a cikin gidan nan. Wallahi ni da ke ne.
Ka dawo ne?
Ba ki da buƙatar ki san haka.
To ai dama ban tambaye ka dan na sani ba. Kawai ina so ka sani kamar yadda ka sani kuma ka ƙara sani. Nan gidana ne, kuma idan kana so ka zauna a cikin gidana dole ka bi abubuwan da nake so. Sannan ka bi sharaɗin da zan ɗora maka. Shine kawai magana.
Ban yi mamaki ba idan na je gidan magajiya. Idan na je gidan magajiya ta tambaye ni maƙudan kuɗi. Idan na hana ta, kin ga sai ta kore ni. Ba wai na dawo gidan nan ba ne don wani abu. Na dawo don darajar aurena da mutunci. Amma inda ba don haka ba, ba za ki ƙara ganina ba. Kuma ina so ki sani, duk ranar da auren nan ya ƙare, ba za ki ƙara ganina ba. Wannan gidanki ne na gado. Ina fata kin gane, ni ma ina da nawa na gadon. Eh?
Ka ce min kana da gidan a garin nan. Da Allah a wace unguwa yake, sannan a ina ka ɓoye takardun a cikin ɗakin nan?
Suna garin Malam a wajen anguwan mai garinmu.
Zancen banza, zancen wofi, baka da shi kenan haka ke ikirarin kana da gidan gado, ai baka da shi. Tunda sai an je wani wurin.
Me yasa kike kausasa harshenki wajen yi min magana? Ko kin manta ni mijinki ne? Miji fa yana matsayin iyaye ne fa.
Kar ka ƙara haɗa kanka da iyayena saboda iyayena ba sa'anninka ba ne ba. Wallahi ba wani namiji da ya isa ya kai matsayin iyayena, don haka tsaya iya matsayinka namijina. Ka fahimta?
Wannan akwai jahila.
Magana kake? Ka ceci kanka.
Ina so za ka yi min wani alƙawari, za ka iya?
Wani alƙawari ke so ne miki?
Ina son bayan ka aure ni za ka ci gaba da ririta ni da tarayyata kamar yadda muke a halin yanzu.
Wannan shine alƙawarin da ke so na ɗauka miki?
Shine alƙawarin da nake so ka ɗauka.
To idan har wannan alƙawarin ne,
Ka yi alƙawari?
Ta ɓangare na baki da matsala. Na miki alƙawari zan ririta ki, zan kula da ke fiye da yadda nake miki yanzu a waje. Kuma Allah yana jin mu yana ganin mu. Ba zan saɓa alƙawari ba insha Allah. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Ina so ke ma ki ɗaukan min alƙawari guda ɗaya kamar yadda ne muke yanzu. An faɗa? Za ki kasance tare da ni a kowane hali na kasance. Ina nufin hali na wahala ko na jin daɗi, na takaici ko na damuwa. Ba za ki guje ni ba.
Shine alƙawarin da kake so in ɗauka maka?
Shi ne kawai.
In Allah ya zan Na yi alƙawari zan zauna da kai duk wuya duk daɗi. Za mu kasance tare da kai.
Kin yi alƙawari?
Na yi alƙawari.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Zainab.
Na'am. Sannu da zuwa, ka shigo kenan.
Na dawo tun ɗazu kuma ina sallama tun daga waje. Baki amsa ba ko kuma na ce baki ji ba. Amma lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau. Me ka gani?
Dan Allah kar ki ƙara ce min lafiya. Dan wannan tagumin naki da wannan zaman da kika yi bai nuna min cewa lafiya kike ba. Menene ke faruwa?
Ba komai ba.
Zainab. Menene ke faruwa da ke? Kika shiga cikin damuwa haka?
Ba abin da ke damuna, gaskiya na gaya ma.
Menene ke damun ki?
Ba komai.
Kai.
Ni ko baki gane ba na son na ji wannan babu abin da ke damuna din ba? Kar ki manta fa ni mijinki ne. Shi idan baki gaya min damuwanki mun yi sharing problem mu biyu ba, ba za ki je ki faɗa mawa. Ni fa za ki faɗa damuwanki kuma ina tambaye kina ce ba komai. Na shigo na ganki ina ta sallama baki amsa ba, na ganki a nan a zaune. Kin yi tagumi. Kuma gabaki ɗaya yanayinki ni ba haka yanayin ki nuna min da na saba gani ba. Yau nake tare da ke? Don Allah menene ke damunki?
Amma da akwai abin da ke damuna. Na riga na ɗau ma alƙawari tun a baya. In zan zauna da kai a kowane hali. Amma gaskiya yanayin da yanda nake rayuwa a cikin gidan nan abin na damuna sosai.
Haka ne. Na san dole halin da ke ciki a cikin gidan nan ya dame ki Zainab. Na sani. Amma babu yadda muka iya. Dole sai dai mu ci gaba da wannan haƙurin da muke yi tun farko. Domin na san an kai ki bango tun da har kika iya furta min wannan maganar. Sai dai abin da nake son ki da shi Zainab shine a matsayin ki na matata wadda kike min biyayya bil haƙi, baki taɓa gaza da min biyayya ba Zainab. Ina so dan Allah ki ci gaba da min wannan biyayya da kike mini, kin ji? Sannan kuma akwai wani babban al'amari da nake so ki ci gaba da yi a gare ni duk da na san kina yi. Shine addu'a. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar mace ga mijinta karɓaɓɓiya ce, ba ta da shamaki ga mahalicci, kamar yadda addu'ar miji shi ma take karɓaɓɓiya. Ina son ki ci gaba da yi mana addu'a har mu ga lokacin da Allah zai kawo mana ƙarshen cikin wannan halin da muke ciki. To muna cikin matsi, muna cikin takura. Ni na sani, ke ma kin sani. Amma dan Allah ki ci gaba da haƙuri. Kin ji?
Ba matsala.
Hello, salamu alaikum. Eh, ni ne. Eh, ni ne. Alhamdulillah. Allah na gode ma, alhamdulillah.
Lafiya?
To insha Allah, insha Allah, na gode ranka daɗe. Na gode. My wife, ina aikin da na gaya miki cewa na nema. To, yanzu dai Allah ya cika mana burinmu. An ce gobe gobe in tafi da CV ɗina in ji za a min interview. Allah na gode maka, alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah mun gode ma.
To, kin gari ba haƙuri. Allah baya faɗan magana ta faɗi. Dole ta tabbata. Mai haƙuri yana tare da riba. Ko?
Haka ne, Allah mun gode ma.
Yanzu waje za mu fita ko kuma ciki za mu shiga? A, ki za ki zaɓa ai. Saboda farin ciki. Zaɓi mana.
Wajen dai ko?
Mu dai shiga ciki. To, murna fa zami da farin ciki da godiyar Allah. In muka je waje me zami? Sai dai mu tsaya muna kallon abin hawa. In muka shiga ciki kuma me zami? Sai mu godiya Allah ko?
Am shi kenan ba matsala mu tafi.
To, mu je ciki. Yau ke ce a gaban ni a baya.
Ko?
Abin ya canza ai. In kiɗa ya canja ai sai ruwa ta canja. Mu je.
Wallahi kuma kin ban mamaki. Halima, in shiga cikin ƴan uwana in zaɓa miki miji a cikin ƴaƴansu, amma ki zo ki watsa mini ƙasa a ido. Saboda ke baki da kunya, baki da mutunci. Halima, da kin san darajar miji ba ki wulaƙanta Da kin riƙe miji hannu bibbiyu, kin ɗaukake shi, kin riƙe shi. Amma Halima, kin je kin watsar da shi. Me kike takama da shi, Halima? Wannan gida? Gidan duniya ba na kiyama ba. Dan kin gaji wannan gidan. To wata rana fa ba naki ba ne. Wasu ne fa za su gada, Halima. Tur da irin halinki wallahi a rayuwa. Wallahi ba ki ɗauko halina ba wallahi. Allah ya yi miki abin da yake damun ki. Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki. Ba ni kika ba, kanki kika yi wa.
Ok, za ki zo? Shikenan, to sai kin zo.
Lafiya? Tun da ina ta nokin ƙofa, kin kike buɗe mun ƙofa, sai wani babbata rai kike.
Ba lau ba.
Me ya faru?
Gulman da ka je ka samu Hajiya ka gaya mata ta zo ta same ni. Ta ci mutunci na, ta zage ni, sannan ta yi min gori kuma ta yi min baki. To ka sani duk masifa da bala'in da ka jawo min, wallahi tare za mu raba. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Wallahi ina regretting me isa ne wannan auren. Ko da yake kan ne sabo. Ni dan sunna ne, aure sunna ne, amma wallahi inda ba dan haka ba da ban yi aure ba. Allah ya sa mu cika da imani, amma wannan matar tana azabtar da ni.
Wayo Allah, wayo da Allah, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ni labari zan baka. Wai, wai, kai, kai, ina za ku kai ni? Wai, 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 Allah na.
Inna lillahi wa inna Lafiya?
Na ce nan ina kuka kawo ni? Nan ina. Ke ba ruwa na da ke ba na ce.
Subhanallah.
Kai dan uwanka kana ina? Ku kira Zafuwa da kan tinkiya. Waya.
To ku shigar da shi ɗaki mana.
A'a. Ciki zai a bar shi a nan.
Bari in kawo tabarma.
Dan Allah. Gaga hannu. Bari a ke ka kemis. Akwai wata ƙwaya ji wai.
Shiru, shiru, shiru. Haba da Allah. Ka dinga kiran Allah mana, ka dinga
Allah nake kira. Bari ka jin gaya maka.
Ka dinga inna lillahi wa inna
Ni wannan baiwa Allah da kwata kwata ba so ma na aure ta ba.
A haba da Allah.
Farko a Saudiya nake a zaune. Ina sana'ata ta shayi. Haka kawai zan gaya ma sarkin
Yawa abokina, mun gode ko? Mun gode, mun gode, na gode ƙwarai. Na gode.
Mun gode.
Sarkin Maka.
Ka daina kiran wani sarkin Maka, kira
Sarkin Maka ne ya ɗauke ni sana'a shayi. Shayi nake siyarwa. Sarkin Saudiya ya ce ya kira ni. Ya bani harkar dafa shayin gidansa.
Yaya,
Wani iska ya cuce ni. Ya sa gihiri a cikin shayi.
Ya ishiru. To kai ka zo kana rauni, kai rauni kuma kana zagin wani, ka kira Allah mana, me haka kake yi?
Zan kira hoshi. Zan kira hoshi. Dan gaya ma kawai sai ya sa ya zuba gishiri.
To yanzu Allah kake kira?
A cikin shayi. Yana zubawa kawai dan gaya ma.
Yaya, Ko barkono zuba shayin na, ka shiru dan Allah, ko ƙasa ya zuba, ka shiru mana.
Ya tara jama'a suna shan shayi. Kawai dan gaya ma kawai sai aka ji gishiri.
Wai, abin da ya faru kusan shekara 30 baya ka zo kana magana shi yanzu, ka shiru dan Allah dan Allah.
Suka biyo ni da gudu na faɗa Mali, a cikin Mali akwai gari a ciki. Cikin Mali akwai gari.
Yaya, dan Allah.
Na haɗu da wata bazawara tana so na a can cikin ƙasar ruwa.
Yaya. Yaya.
Wayo Allah na.
Yaya.
Ina ta miki magana kina ta cin abinci, eh? Wai ba za ki kawo min abinci na ba ne? Tun da sai magana nake miki, eh?
Ka ban mun kuɗin cefane da za ka fita?
Ko ban ban miki kuɗin abinci ba, ba abin da ban kawo gidan nan ba, daga kan man gyaɗa, manja, kai babu wani abin da na abinci da ban adana na ajiye a sto ba, eh?
To goruba, baban gori.
Idan kana so ne sai ka yi lissafin abubuwan da ka siyo na dafa sai in biya ka ko? Haka za ka ce ba wai ka tsaya kana min lissafi ba.
To shikenan. Kina nufin ba za ki kawo min ba kenan?
Na hana, ba zan bayar ba.
Tunda dai za ki min horo da yunwa, ni bari in tafi wajen wacce za ta bani abinci na ci.
Ya fi sauƙi ka gaida su.
Barin jasawan ado oshere na lanjin lanjin.
Wannan ɗan rainin hankalin ya samu wata karuwan tana kula da shi ko? Wace wannan? A ina take? Zan gano, zan yi maganin shi, wallahi sai na yi maganin ka.
Sannu. Allah ya ƙara sauƙi.
Haka kika yi.
Sannu, ina yini?
Ina yini?
Ya jiki?
Da sauƙi.
Allah ƙara sauƙi. Ina yini? Ham Allah ƙara sauƙi, Allah ba su lafiya.
Mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiya ne. Ok, ka gane na ce na fi son wannan farar motar ba? Eh, farar. A baka kaga ai ɗazu na ce maka ba mun yi magana da kai ɗazu ba, amma dai a ban mun farar dai goben Allah ya kama in na fito duk abin da ake ciki in zan completing naka wani abu sai in cika maka. In ba zika gagara ba ko ka tura ma account number ka sai in ma transfer yanzu. Tunda na ga wannan farar Apple option ne ba? Okay, thank you so much. Okay, we talk later. Thank you. Assalamu alaikum. Yeah. Sannan ku. Ashe ana ta nan.
Wallahi muna nan a zaune.
To sannan ku yaya. Ya mai jikin?
Yawwa.
Yawa. Bismillah. Yana da shan magani ba?
Yana sha.
To shikenan, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara sauƙi.
Na ce har ka fara zuwa wajen aikin naka kenan.
Wallahi yaya.
Ka san me keken aka yi bige ni ne.
Na fara.
Ni nake uwa.
A kai buge ka baka ganewa ma kenan sosai.
A'a, na warware sosai ina abun. Na manta ne ka san mantuwa.
Ai na fara. Na zo na same ka ai na ma magana na ce na fara aiki da sauransu.
Ikon Allah.
Na yi an fara samun ci gaba ma alhamdulillah.
A alhamdulillah.
Akwai wani ina nan wani Safwana. Yana nan Dillali, Dillali shi fa.
Oh, Safwana Dillali kan tinkiya. Kan tinkiya Safwana.
Shi yawa.
Mm.
Eh, to shine ya zo ya same ni was it shekaran jiya?
Mm.
Shekaran jiya dai ya zo ya same ni da daddare.
Mm.
To shine na sayi filin amma ba ni na siya ma kaina ba. Daman na ce zan shiga cikin ɗaki sai in ɗauko takardun sai in ba ku kai na siya mawa kai da mai ɗakin ka.
Ah.
Sai a gina in Allah ya sa an ya hore sai ma da a gina sai ku koma ku zauna.
Eh, to masha Allah.
Yayi.
Masha Allah, Allah ƙara sutura. Allah ƙara sutura.
Amin yaya, amin amin.
Mm.
Ai insha Allahu yaya kar ka damu.
Mm.
Ba wani matsala. Kamar dai yadda na shaida maka, tunda yanzu Allah ya sa ga jarrabawar da Allah ya mana dan ba kai wa ka kaɗai ba har da mu.
Mm, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Insha Allahu da wasu ɗawainiyarka da naka da na ita mai ɗakinka.
Kai, ikon Allah.
Insha Allahu za a ɗauka sai a yi ta yi.
A'a. Godiya nake. Eh.
Saboda wannan jikin ne na ga kana abin nan.
A ai wani lokacin na motsa ƙafar sai ka ji ta neman zuƙi. Amma ba matsala komai lafiya.
Eh, to shi kenan yaya insha Allah. Akwai ma likita da na yi magana da shi, na manta ban gaya maka ba.
Eh.
Zai zo insha Allah sai ya duba ka.
Likita, likita.
Eh.
Wai likita Isa Butkot kake magana?
Eh, shi nake nufi.
Au.
Wallahi ka san amini na ne ai.
Eh.
Amini na ne duk da dai an daɗe ba ɗauke shi aiki ba amma kwanan nan aka ɗauke shi. Ya ɗan fara samun wallahi.
A'a, ikon Allah. Kaga abu kamar wasa.
Shi ma haƙuri yake ai da farko.
Nan za ka yana, nan za ka ga yana ɗan gwada abun yana kira shi ina wa yara allura. Da akuyoyi ma ya fara wa ai.
Allah Allah ko yaya.
Da dabbobi ya fara.
To shikenan Allah ya sauke. Ya kai dai har da wannan dai ciwon naka baka daina barkwancin nan ba.
A'a ai.
Yana nan yanzu yana fama da ɗan wani tsohon babur. To shikenan yaya bari in shiga ciki.
A'a. To sai ka fito.
To yaya na gode ƙwarai.
Addu'ar da matarsa take masa da haƙuri da Allah ya ba su. Yasa ke ga Allah ya kawo musu ci gaba. Amma ke kuma rashin addu'ar da ba ke mu da rashin haƙurinki shi ya ja min wannan matsalar. Na je wani ɗan ƙwaya na haka yi haka, na haka yi haka, ƙwaya ya sha, ganye ya sha, kawai ya fyaɗe.
Mai gida ka yi haƙuri. Yanzu na gane kuskure na. Tun da ka ji wannan ciwon aka kawo ka cikin gidan nan nake jin shi a cikin zuciyana.
Yau kwana na 35 ba inda na je. Su suke ta ɗaukar ɗawainiyar mu.
In Allah ya yarda ba zan sake duk wani abu da nake yi ba.
Ba komai wallahi.
Kuma ina so ka yafe min.
Ba komai wallahi. Ba komai. Na yafe miki. Ba komai.
Na gode.
Da Allah tashi ki je ki ɗauko min wata ƙwaya GY.
To.
Za ki ganta in na sha jikina ina jin zugin gaba ɗaya na abun nan.
Hello? Hello, sweetheart. Albishirinki. To fa aure na da Halima fa ya ƙare fa. Halla. To shikenan.